Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je ƙungiyar fararen hula wato CSO sun buƙaci 'yan sanda da su fito su yi wa al'umma bayani kan harin da aka kai fadar sarkin Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ƙungiyoyin al'umma da ke zaune a Kano sun fara nuna damuwa kan harin da wasu sageru suka kai fadar mai martaba sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu. Ƙungiyoyin fararen hulan na Kano sun ce shirun da rundunar 'yan sanda ta yi kan lamarin, duk da an san wanda ya janyo, babban abin takaici ne. Leadership ta ce gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ƙarƙashin One Kano Agenda ta nemi ƙarin bayani daga 'yan sanda kan harin da aka kai wa fadar sarkin da ke Ƙofar Kudu. Rahotanni sun nuna cewa ana zargin magoya bayan sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da kai hari fadar Sanusi, fadar da Sanusi na biyu da ke zaune a ranar Lahadi da ta gabata. Lamarin ya faru ne a lokacin da Aminu Ado Bayero ke dawowa daga gidan marigayi attajirin Kano Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, inda ya je ta'aziyya. Motocin 'yan sanda, babura da wasu kayayyaki sun lalace a harin, sannan kuma an jikkata wasu mutane a garin. Ƙungiyoyin fararen hula sun yi tar da harin, inda sun buƙaci 'yan sanda su fito su bayyana wa al'umma gaskiyar abin da ya faru, kamar yadda Punch ta rawaito. Ƙungiyoyin sun haɗu sun yi martani kan lamarin sun haɗa da Kano Digital Media Rangers da Youth Mobilization by Media, Northern Youth Assembly, One Voice Development Initiative da Beyond Borders Alliance, Kano First Forum. Sun ce bayanin da suka samu, Aminu Ado Bayero ya kaucewa hanyar da ya saba bi zuwa gidansa da ke Mandawari, ya zaɓi wucewa ta Kabara gaban fadar sarkin Kano. Saboda haka ana zargin wasu daga cikin 'yan rakiyarsa ne suka farmaki fadar sarki Sanusi na biyu. Wannan abu ne na iya jefa jihar Kano cikin rudani da rashin tabbas, kuma hakan na iya zama wani yunkuri da wasu marasa kishin kasa suka shirya da ganga don tayar da tarzoma, in ji su. CSO din sun buƙaci 'yan sanda da su ɗauki mataki cikin gaggawa, inda suka kara da cewa domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar Kano, muna kira ga rundunar 'yan sanda da ta gaggauta fara bincike kan harin da aka kai, wadda aka lalata kadarorin gwamnati, cin zarafin jami'an tsaro da fararen hula. Sannan sun buƙaci a gano, a kama tare da gurfanar duk masu hannu a harin a gaban kuliya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.